Mata suke ɗauke maka hankali da 'yan gayu a gari, kana ganin ƙyalƙyalƙyal. Abin da ya kamata kai, ɗan uwana, matarka ta gida da kake ganin ta, ita ma tauraruwa ce. Idan ka zo ka gyara ta, sai ta fi wacce kake gani a wajen, sai ta fi ta kyau da kyan zati da kyan kwalliya. Amma rashin kulawarka ne yasa kake ganin ta kullum ta tsufa, amma matarka ba tsohuwa bace ba. Zaka ga yanzu mata da yawa ga suna gidan miji, ka gansu a firgice, a rikice, a ruɗe, amma da auren mace ya mutu sai ka ganta kamar daga inji aka ballo ta, saboda gyara. Ya kamata ku gane, matanku ku dinga saka su a gaba, ku ja su a jiki, ku ba su lokaci. In kana sha'awar ƙunshi, ja kake so, baki kake so, ba ta kuɗin, ɗauke ta a mota kai ta ai mata. In baka da lokaci ma, wance ga kuɗin lalle, je ki ƙunshi, insha Allahu za ta yi. Dan wankin kan nan, kai ta salon a wanke mata kanta. In ka ga abu ana yin sa, ɗinki ne, style ne, doguwar riguna ne, siya mata ka saka, kai rolling ka sa ta a gaban motarka. In baka da mota ma, sa mata a gida ko a da sau ku fita ku je picnic ɗinku. Shi fa jin daɗi da farin cikin aure ba sai mai dukiya ba ne kawai. Wani ba shi da kuɗi, amma ɗan ƙanƙanin abin da Allah ya bashi da godiyar Allah zai sarrafa shi kuma su daɗi shi da iyalinsa. Don haka ya kamata maza ku dinga da matayenku sarakai, kuna mai da su gimbiya ake cewa, ku mai da matarka kuma da ita gimbiya, abokiyar shawararka. Ka ja matarka a jiki, ka mutunta ta, babu yawan zargi, babu yawan faɗa, babu yawan fushi. Sannan maza masu dukan matayensu, ya kamata ku dawo cikin hayyacinku. Matarka ba abar dukanka bace ba. Matarka ba abar kyamarka bace ba. Matarka abar son ka ce, abar ƙaunarka ce, abar kulawarka ce, domin amana ce a gurinka. Uwar 'ya'yanka ce, mai tarbiyyantar da 'ya'yanka ce. Idan kuka ce za ku dinga matsawa matanku da duka, kuna ci musu zarafi, to wallahi Allah ba zai bar ku ba. Ba haka addinin Musulunci ya koya mana ba, ba haka manzon Allah ya koya mana ba, haka manzon Allah yake a gidansa ba. Ya kamata da mazan da matan dukkanin mu dawo cikin hayyacinmu. Maza, mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu kula da amanar da Allah ta ba ku, subhanahu wata'ala ya ba ku, zai tambaye ku akan matayenku.